أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Talata, yau Mustulasa, 26 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 14 ga watan Agusta, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Wannan ya ce da fatan alheri mai yawa zuwa ga dukkan musulmi gaba ɗaya. Ga naira 3,000 sadaka fi sabilillahi, kuma yana bukatan addu'a saboda damuwoyin da suke damuna, da fatan Allah ya yaye mini da sauran musulmi baki ɗaya. Allah ya yaye mana duka. Wannan kuma daga makarantar Islamiyya ta Fadan Bayak sun kawo kaya da takalma a kai wa mutanen Jos da kuɗi naira 230, naira 230, haka ne ko? To Allah ya saka musu da alheri. Ga sadaka don Allah 1000 na mutanen Jos, 1,000 na marayu, 500 na masu musulunta. Wata baiwar Allah ta kawo set na leshi guda uku ɗinkakku a kai wa ‘yan uwa na Jos, Allah ya saka mata da alheri. Wani bawan Allah ya ba da 500 a ba da marayu, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Haka wani bawan Allah ya ba da 100 a ba da marayu, to Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo takalma kafa uku a ba da marayu, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Sannan kuɗin da aka nema wanda aka taimaka wa mutanen Jos a nan masallaci, an samu kayayyaki da kuɗi wajen 15,300. Sannan kuma a can masallacin Juma'a namu na Umar bin Al-Khattab an samu shi ma kayayyaki. Ko da yake da na riga na yi bayani, na ce duk wanda ya kawo tsoho ba zan kai tsoho ba, ba zan kai kaya second hand ba. Shi yasa duk waɗanda suka ba da second hand ban tura wa mutanen Jos ba, saboda ba daɗi. Amma dai an ba da ko sabbin musulunta ko kuma ainihin marayu ko kuma waɗansu wanda suka cancanta. Dama sai da muka jaddada muka ce abin da aka fi buƙata ma kuɗi ne, domin saboda sayan abinci da waɗansu abubuwa ba kaya ba. To amma mutane suka yi ta jibga kaya, in kaga tsofin kaya da aka tara sun fi sabbin kayan da aka tara.
Ai sadaka ba dole ne sai ka yi sadaka ban baka da hali. Idan baka da hali ba dole ba ne, ko da yake duk da kasancewa wanda suka ba da tsofaffin kuma Allah ya saka musu da alheri tunda an samu masu karɓa. Amma wanda ya san ya ba da mummunan abu wanda ƙarshe juji za a kai, to kaga wannan ya tsokani Allah ne, ko ba mu san ƙarshe yadda zai kare da Allah ba. To duk wanda ya san yayi haka gare je ta yi istighfari. To akwai kayan da aka kawo su gaskiya fasassu wanda yake ba su da kyan gani, ba wanda zaka ba shi ya karɓa ya sa. Allah ya kyauta. Saboda haka an samu kuɗi, idan aka haɗa gaba ɗaya kuɗin da aka kai wa mutanen Jos shine naira 125,000. Saboda haka muna fata duk waɗanda suka taimaka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri. A ci gaba da karatunmu na wannan sura, suratul A'raf, a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga aya ta 167 a kuma darasi na 18 na farko. Summa ja'a bi kalamin am, sa'an Allah ta'ala ya kawo mana dunkulalliyar magana lil wa'zi wat tadhkir, domin a ƙara yin mana wa'azi da tunatarwa an mukhalafati amrillah, kada a kuskura a saba wa umarnin Allah kamar yadda waɗancan mutane suka saba wa umarnin Allah. An hana su kamun kifi ranar Asabar, aka ce su yi bautan Allah kawai ranar Asabar, so kuma shaidan ya zo ya lalatar da al'amarinsu. Suka yi dabara, waɗansu kai tsaye suka je kamun kifi ɗin, ƙarshe Allah ya halakar da su ya mayar da su dabbobi mafi sharrin dabbobi. Don haka za a yi mana ƙarin bayani da faɗakarwa domin ya daɗa shiga cikin zukatanmu. Shine Allah ya ce wa ista'azzana rabbuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa ista'azana rabbuka, ka tuna ko ka karanta musu lokacin da Ubangijinka ya ba da sanarwa, ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama, lalle zai aiko akan Yahudawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama man yasumuhum su al'azab, wanda zai ɗanɗana musu mummunan azaba tun daga nan duniya, ya wulaƙanta su, ya kakkashe su, ya tozarta su. Duk da kasancewa akwai annabawa masu yawa daga cikinsu, me yasa Allah ta'ala ya saka musu da wannan? Saboda yawan shegantakan da suke yi wa annabawan Allah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya yi alkawari tun daga lokacin da ya halicci waɗannan Yahudawa, ya ce to daga nan zuwa alkiyama ya rinka tayar da wanda zai wulaƙanta su ya kakkashe su kenan. Inna rabbaka lasari'ul iqabi, lalle Ubangijinka mai gaggawan azaba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma the same time ko a lokaci guda Ubangijinka mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Saboda haka an haɗa abubuwa guda biyu waɗanda suke hannun riga ne. Ubangiji mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa, sannan Ubangiji mai yawan gafara ne da tausayi ga wanda ya biyayya gare shi, ko da an samu waɗansu kurakurai Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Shi yasa aka ce wannan aya ta ƙunshi tsananin tsoratarwa kuma ta ƙunshi tsananin ainihin kwaɗaitarwa. Domin idan da farko ka saurari inna rabbaka la sari'ul iqab, sai ka ce to lallai duk abin da ka aikata Ubangiji mai gaggawan kamu ne, bi ma'ana ba zai yi haƙuri ba, ba zai yafe ba, saboda haka zai kama ka, kuma idan ya tashi kama ka da laifi mai yawa ma zai maka azaba fiye da laifin da ka aikata. To nan da nan kuma sai Allah ya yi istidraki, ya ce wa innahu, lallai shi Allah lagafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Wannan kuma sai ya sassauta ka, sai ka ce to shikenan, barin aikata abu kaza, barin aikata abu kaza, tun da gafurur rahim ne to zan ta neman gafara kuma Allah ta'ala zai gafarta mu. To idan ka yi wannan hasake ba kai laifi ba. Mutumin da zai ce barin aikata laifi Allah mai gafara ne, bai yi laifi ba. Hakika Ubangiji mai yawan gafara ne.
Sai dai abin da ake gudu shine kada ka yi laifin kafin ka nemi yafiya a yafe maka, sai kuma Ubangiji wof ya ɗauke ka. To wannan fa idan wof aka ɗauki ranka, to ka shiga uku. Amma dai don ka ce bari in yi laifi in nemi gafaran Allah, bari in yi laifi in nemi gafaran Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu cewa cikin bayansa akwai waɗanda suke yin haka, kuma ko sau 100 ne suka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta musu. Ko sau 100 ne. Shi yasa ma a hadisi manzon Allah ya ce da a ce ba kwa yin zunubai, to da Allah zai zo da masu yin zunubi waɗanda idan suka yi zunubi su nemi gafaran Allah kuma Allah ya gafarta musu. Saboda an san ɗan adam ajizi ne, dole a samu kurakurai ko waɗansu laifuffuka daga ainihin gare ka. Abinda ba a so shine gangance da ainihin sakace. Amma idan ka yi, to immediately ka yi ƙoƙari ka nemi gafaran Allah. Lalle wa innahu lagafurur rahim, lalle Ubangiji mai yawan gafara ne, mai jin kai. Allah ya gafarta mana. Anan mala ya ce wazkuril Yahuda, ka karanta wa Yahuda wannan, wa man yaktadi bihim, da wanda yake koyi da Yahudawa. E zarfun ma'tufun ala ma qabla. Ta'azzana rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya sanar, ya ba da shela ko ya ba da sanarwa, la yab'athanna alaihim, cewa zai aiko akan waɗannan Yahudawa, ila yawmil qiyama, tun daga lokacin da Allah ya yi su har ya zuwa ranar tashin alkiyama, zai aiko musu man yasumuhum su al'azab, wanda zai ɗanɗana musu mummunan azaba, bizil shine da wulakanci, wa akhdhil jizya, da biyan haraji ko lebe. Fa ba sa alaihim Buktanassar, kafiri na farko ko jabbiri azzalimin shugaba na farko wanda Allah ta'ala ya turo akan Bani Isra'ila shine Buktanassar. Lokacin da ya zo faqatalahum, ya ainihin kakkashe su, wa sabahum, ya mayar da su suka zamo baye, wa daraba alaihim aljizya, ya ɗora musu haraji na zalunci ƙarfi da yaji. Wa kanu yu'addunaha ila al-majus, sai da aka wayi gari ba Yahude yana ba da haraji ga majusawa, su ne masu bautan wuta. Amma ka ga a darajar duniya ce, su waɗancan Allah ya ba su daraja fiye da waɗannan, amma Allah ya wulakanta su. Shine har Fir'auna ya zo ya mayar da Banu Isra'ila suka zamo bayi. Ba domin haka ba, ba domin alkawarin da Allah ta'ala ya yi ba, da Fir'auna bai isa ya mayar da Bani Isra'ila su zamo bayi ba, bai isa ba. Amma saboda Allah ya riga ya alkawari ya ce idan kun riƙe gaskiya zan ba ku ɗaukaka da shugabanci a bayan ƙasa. Idan kun yi wasa da gaskiya, kun yi wasa da hankalin annabawanku da manzanni, to lalle zan turo wani wanda baya cikin ku, maƙiyinku, ya zo ya wulaƙanta ku, ya kakkashe ku. Saboda haka Buktanasar shi ya zo ya wulaƙanta su gaba ɗaya. Aka ce ƙarshe abin da ya yi ma sai da ya je har ɗakin Allah Baitul Maqdis ya rusa wajen. Bayan ya rusa, ya kwashe duk abubuwa masu tsadan da suke wajen, ya kwashe, ya mai da wajen ya zamo joje. Sannan sai ya ce to ɗakin Allahn kuma na wulaƙanta shi, duk abin da zai faru ya faru. To anan ne Allah ya kama shi. Amma da ya tsaya tsakaninsa da mutane, saboda me? Saboda fa bima kasabat aydihim. Ai Allah yana musu haka ne saboda abin da hannayensu suka aikata. To ko da a kowane zamani ne, idan mutane suka kauce wa gaskiya, sai Allah ya haɗa su da azzaluman shugabanni waɗanda za su rinka rusa su suna taka su. Dama waɗannan su riga sun manta da addu'a, sun manta da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ma suna addu'a su riga sun kauce hanyar Allah. Mutum ne za a gan shi ya zo yana addu'a, tsakaninsa da matansa ba kyau, tsakaninsa da iyayensa ba kyau, tsakaninsa da makwabtansa ba kyau, tsakaninsa da ƴan uwansa ba kyau, tsakaninsa da sauran jama'a ba kyau. To ta ina zai addu'a Allah ya karɓi addu'a? Ko ya kwana yana yi, ko ya wuni yana yi. To halin da muke ciki kenan a yanzu, ba mu da gaskiya tsakaninmu da Allah, amma wajen addu'a kowa yana dagewa, yana lankwasa wuya na ƙarya, yana mai da al'amari zuwa ga Allah na ƙarya, ba wai tsakani da Allah ba. Shi yasa sai mai ta yin addu'o'i Allah ba zai karɓa ba. Kuma waɗannan miyagun shugabanni azzalumai, sai Allah ta'ala ya ƙyale su suna tattaka mu. Wallahi ba don suna tsafi ba, ba don suna shirka da Allah ba, da idan Allah ya ga dama sai ya ƙyale su shekara da shekaru suna zalunci. Amma da ya kasance waɗansu suna tsafi, suna ganin cewa ko Allah bai so ba abu zai yiwu, idan boka ya ce zai yiwu zai yiwu, Ko boka zai iya canza abin da Allah ya tsara? To wannan shi yasa Allah ta'ala ya mayar da su wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wasu kuma ya maishe su a hadisa wa mazzaqahum kullu mumazzaq. Walansu Allah ya mayar da su suka zama labari. Idan walansu suka zo sai su kama hanya su tafi. Wani ma bai san ta inda ya tafi ba, ya riga ya tafi kenan. Sai Allah ya kawo waɗansu. Saboda me? Saboda shirkan da suke yi da nausasa wanda suke yi, suka shiga haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da za a ƙyale waɗannan miyagun azzalumai da ainihin miyagun talakawa waɗanda yake ba su bin dokokin Allah, to da sai Allah ya ƙyale su da dabarunsu kawai. Waɗancan suna zaluntan waɗannan, tunda kowane daga cikinsu azzalumi ne, ya zalunci kansa, ya saba wa dokan Allah. Muna fata Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya ba mu dacewa. Ya Allah, ka rinka ka karɓi addu'o'inmu ba domin halayenmu ba, ko don saboda yara ƙanana da ‘yan ƙalilan bayin Allah da suke cikinmu. Ya Allah, ko don saboda dabbobi waɗanda ba su maka laifi da ainihin mala'ikun da suke maka tsananin biyayya. Ya Allah, ka karɓi addu'o'inmu ba domin halinmu ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan sakamako ne ga duk wanda Allah ta'ala ya masa ni'ima ta martaba, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta matsayi, ko ta lafiya, ko ma ta menene, amma ya kasance bai biyayya ga Allah ba, ya saba wa dokokin Allah, to yana ji yana gani Allah ta'ala zai kawo wanda zai taka shi, kuma ba zai iya yin komai ba. Kamar yadda Banu Isra'il aka samu Buktanassar ya zo ya taka su har ya zuwa kan Fir'auna, ila an ba nabiyana, har zuwa lokacin da Allah ya aiko annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi Muhammad. Fadarabaha alaihim, shi ma ya buga haraji a bisa waɗansu Yahudawa. Thumma sallata alaihim Hitler Almani. Sai malam ya ambata, tunda amfanin da mu rubuta tafsiri daga baya kenan, da wani observation din da za a sanya daga baya, shine malam ya ambaci Hitler. Inda aka ambaci Hitler kenan cikin tafsirin Raddul Azhan. Zaka ji wani yana cewa, a to ai tafsirin Raddul Azhan ba ya da kyau, ya za a ambaci Hitler ba Yahudi a ciki? To inda haka ne, sai ka yi tuhuman tun daga tushe, ka ce me yasa Allah ya ambaci Fir'auna a cikin Qur'ani? Kuma idan ka zo sallah ka zo kan sunan Fir'auna sai a tsallake. Haka yake yi malam? Tunda Allah ya ambaci Fir'auna sai ka tsallake shi? Ai domin ya zama wa'azi ne. Tunda Allah ya ambaci Fir'auna ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kai ba arnin da Allah ya ta yawaita maimaita sunansa kamar Fir'auna cikin Qur'ani. Yaza idan aka zo ana sharhi wannan, kowane irin misali ana iya bugawa, kamar yanzu yadda muka zo muna tarjama muna bayani, kowane irin misali muna iya bugawa. Sai dai dama in ba abu yayi tsanani ba, to ba a kiran sunan mutum, musamman ma wanda yake musulmi, ba a kiran sunansa a buga misali da ke, saboda hatsarin da ke cikin wannan. Yanzu kaga idan musulmi ne za ka samu mai yiwa ma idan barna yake yi, barna mai nisa, to kuskure ne ka ambaci sunansa, sai dai ka zo ka ambaci laifin da yake aikatawa, ka yi gargaɗi ko ka yi wa'azi akan laifin da ayoyin Kur'ani da hadisi, amma ba ruwanka da ainihin ambaton sunansa ko kuma wata sifa daga cikin sifofinsa, don ba mamaki cikin masu sauraronka akwai 'ya'yansa, akwai matansa, akwai 'yan uwansa wanda su ba sa goyon bayan abin da yake aikatawa. Saboda haka halinsa ba su yarda da shi ba, amma dangantaka ta hala su. Saboda haka in ka taba halinsa, wannan duk wani mai hali ya shiga cikin wannan. In ne ba kira sunansa ba, ba ambaci sifansa ba, an san ba da shi ake yi ba. Amma idan ka kira sunansa ka ambaci sifansa, to wannan kuma ya zamo cin mutunci. Saboda haka wanda yake da alaka da ke mai yawa yana son ya fahimci gaskiya ba zai gane gaskiyan ba. Saboda haka ya kamata mu masu karantarwa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan. Ba ambaton sunan mutum sai idan abin ya kai inna laha, ko kuma wanda ya kasance kafiri ne, kamar lokacin da manzo Allah ya zo yana alqunut a cikin sallah, ya ambaci sunayen waɗansu mutane, ya ce Allah ka tsine ma wane, Allah ka tsine ma wane, Allah ka tsine wa kabila kaza, Allah ka tsine wa kabila kaza. Daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amari baya hannunka ya manzon Allah. Idan Allah ya ga dama sai ya yafe musu, idan Allah ya ga dama sai ya azabtar da su. Lalle su ɗin nan sun yi zalunci. Kuma wani abin mamaki, manzon Allah sai ya bar alqunutu lim. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya wata guda yana wannan alqunutu lim, zai ainihin ambaci sunayen su Ayyash ibn Rabi'a da sauran ire-iren su, yana ambaton sunan su balo balo.
Wani abin mamaki, bayan manzon Allah ya bar wannan kuma wasu daga cikinsu sai suka zo suka karɓi addinin Allah. To kaga yadda tsari yake kenan. Amma dama idan mutum ya mutu, ya riga ya mutu, ya yi barna, to lokacin da zaka zo zaka ambaci sunansa a matsayinsa na kafiri, sai ka ambaci sunansa. Amma musulmi to dole a yi taka tsantsan, inda ba kana da dalilai masu yawa ba wanda yake ya tabbata dan gidan wuta ne, dan jahannama ba, to wannan ba a kiran suna ko ka ambaci wata sifa daga cikin sifofinsa domin mutane su gane. Wannan hatsari ne kuma ya kauce wa dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma laifi kan wannan ka ambata, don kai wanda ka sani kenan. Lokacin da kake ambatawa, mai yawa in ma kana yi da wane ne, wani shi bai sani ba, shi nasa ya sani, shi kuma daban, wanda yake kusa da ke, wanda zai saurara a can nesa ko abu zai harba masa, shi ma ba mamaki akwai wani mai irin wannan laifi a kusa da ke, sai ya ce to an tabo su wane kenan. Alhali shi mai wa'azi bai san su wane ya tabo ba, shi dai ya yi magana ne akan mummunan hali ya kamata a gyara, ko kyakkyawan hali ya kamata a riƙe, amma banda faɗin sunaye, banda ainihin ambaton sifofi. Allah ya kyauta. Saboda haka Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ɗora haraji a bisa Yahudawa. Summa sallata alaihim Hitler ala Almani, sa'an Allah ya kawo Hitler wanda yake bajamushe, faqatalahum, ya kakkashe Yahudawa. Duk wanda ya karatu irin na zamani, akwai littafai da yawa wanda yake karantar da tarihin abin da ya faru. Kuma har yanzu kana yawan sauraron rediyo ma za ka rinka ji. Har yanzu Yahudawa haushi suke ji, domin yadda ya wulaƙanta su, ya yi kata-kata da su. Aka ce a duniya babu wanda ya taɓa wulaƙanta Yahudawa kamar sa, saboda suna da yawa, yadda ya ta bombin ɗinsu ba ji ba gani. Ya ma share dama abin da ya niyya kenan ƙwarai, ya yi niyya ya share su gaba ɗaya a bayan ƙasa. To amma karambani ne ai. Allah ya halittansa ya ce zai share su? Ai ba a haka. Allah ya halittansa sannan ka ce za ka share. Yanzu ko dabbobi ne da suke cutarwa, aka ce waɗanda suka cutar da kai su ne za ka yi ƙoƙarin kashe su. Yanzu da ake kashe kunamai da macizai, sai suka kare a duniya? Ga sauro ma kullum feshi ake masa, amma ya fi kowa hayayyafa a cikin dabbobi. Allah ya kyauta. Saboda haka in Allah ya riga ya tsara abu, to ka bar shi, akwai hikima, ko da kai baka gane ba. Sai dai kawai in mutum yana da mummunan hali ko abu yana da mummunan hali, to sai ka ɗauki mataki iyakacin ƙoƙarinka. Allah ya taimake mu. To Allah ya turo musu Hitila, shi ma faqatalahum, ya kakkashe su. Wala yazaluna kadhalik, ba za su gushe ba suna wulakance, ba su da ƙasa ta musamman, suna tarwatse a duniya, suna kame-kame ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar takin alkiyama. Saboda haka ya ku masu sauraro, to kuma ku yi taka tsantsan. Waɗannan mutane ko kabila, Allah ya ba su daraja a duniya, ya turo annabawa da manzanni masu yawa daga cikinsu, ya ɗaukaki mutane da yawa a cikinsu suka zamo bayan Allah waliyai. Amma da suka kasance sun saba wa Allah, sai Allah ya wulaƙanta su mafi kaskancin wulakanci a duniya. Saboda haka inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la sari'ul iqabi, mai gaggawan kawo azaba ne, liman asahu, ga duk wanda ya saba wa Allah. Wa innahu, kuma lalle shi Allah, la gafurun li ahli ta'atihi, mai yawan gafara ne ga masu yin masa da'a, rahim, kuma Allah mai jin kayin su ne. Allah ya ji kayin mu. Sai Allah ya ce wa qattanahum.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
A wannan darasi na 18, ɓangare na biyu, shine Allah ta'ala ya kakkasa Yahudawa gida biyu. Ba dukansu ne suka zama mutanen banza ba, a'a, akwai waɗansu mutane waɗanda suke salihai, ba su canza dokokin Allah ba, kuma sun tsaya akan gaskiya har ya zuwa lokacin mutuwarsu. Shine Allah ya ba mu labari a nan, ya ce wa katanahu, Allah ya ce muka yayyanke su, muka karkasa su, bani Isra'ila, wato su Yahudawa, farraqnahum, mun rarraba su, fil ardi, a bayan ƙasa, umaman, suka zama al'ummomi daban-daban. In ka je Misra za ka same su, in ka je wani yanki na Sudan za ka samu Yahudawa, idan ka je Isra'il nan ma za ka same su, ba su kalai ba ne. Idan ka je Lebanon, suna wani yanki na Lebanon, a Syria suna wani ɓangare na Syria, in ka je Jamus Za ka same su. Idan ka je Italy, za ka samu wani ɓangaren su. America akwai wani ɓangare Yahudawa ne, ko kuma Europe, ƙasashen Europe, ko America North ko abin nan South America, za ka same su. Saboda haka idan ka duba za ka ga suna Middle East, suna Africa, suna Europe, suna America, mai yawa kuma har da Australia ma ba za a rasa su ba. Za ka samu Yahudawa. Shine wa qattanahum, muka yayyanka su, muka rarraba su a bayan ƙasa, umaman, suka zama al'ummomi. To waɗannan da sun dunkule waje guda, tsiyan da za a yi a duniya, Allah ne kawai mai maganin tsiyan. Sai Allah ya raba hankalinsu. Wasu suna nan suna ta fama, amma duk da haka akwai 'yan tsirarun kuma da suke shirya tsiya a bayan ƙasa. Allah ya sauwake. To abin da zaka duba shine da dukansu ne suka haɗu, ai bala'in za ta yi yawa, ko bala'in zai yi yawa. Shine wa qatanahum fil ardi umaman, muka sanya su al'ummomi daban-daban a bayan ƙasa. Amma sai dai minhum salihun, a cikin su akwai salihai, bayan Allah na ƙwarai, wa minhum nasun duna zalik, amma a cikin su akwai waɗanda ba su kai haka ba. Al-kuffar su ne kafirai, wal fasiqun, waɗanda suke fasikai, ko kafirai ko fasikai. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, muka jarrabe su da ainihin kyawawan abubuwa, bin ni'am, da ni'imomi iri-iri, wa sayyi'at, bin niqam, da ainihin azaba iri-iri, maimakon su dawo kan hanya, amma ina. Kuma Allah ya musu haka ne la'allahum yarji'un, ko za su dawo kan hanya, an fisqihim, masu fasikanci za su bari, ko masu kafirci za su bari. Wa ha'ula alladhina taqaddama dhikruhum, waɗannan da aka ambata a nan, kana hadha haluhum, wannan shine halin su na yin tawaye magaskiya, qabla zamani nabiyina, kafin zamanin annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa amma ba'da mab'athihi alaihi salatu wa salam, amma bayan an aiko annabi, fama baqiya minhum illa salih, illa man tanaka ad-din al-islami. To an samu mutanen ƙwarai wanda suka karɓi addinin Allah, kamar Abdullahi bin Sallam, kullum da shi ake buga misali. Asalinsa ba Yahude ne, amma yana son gaskiya. Shi yasa da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya tabbatar shi ne, sai imani da shi. Shi yasa masu karɓan musulunci a cikin Yahudawa ba su da yawa, kuma har yau suna da karanci ƙwarai da gaske. Ga yaudara, don zai sake da kai yayi mu'amala da kai, amma ya riga ya fahimci addininka, mai yawa ma ya fi ka gane addininka. Don daga nan aka samo ainihin darasi na Orientalism ko Orientalism, daga nan aka same su. Ya ma fi ka fahimtar addininka, amma kuma ba zai aiki da shi ba. Yanzu waɗanda suka zo ƙasar nan suka fassara littafai da dama na Sheikh Abdullahi bin Fole da Sheikh Usman bin Fole, Infaqul Maisur fi Tarikh Bilad Tukrur, ko kuma Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam, ko kuma Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ko kuma waɗansu Tazyinul Waraqat da sauran ire-iren su, da waɗansu littafai na Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kanemi, ko kuma Sheikh Mustapha Al-Mahir Gwani na ainihin Borno. Wannan duk sun fassara da Turanci. Idan mutum ya je School of African Orientalist ko menene kamar yadda suke fala a London, zai samu irin waɗannan littafan da aka fassara su tun 1950 wani abu ko 1960 wani abu. Sannan suka fassara Mukhtasar Khalil. Wannan Muktasar wanda ake kusan shine hayat a cikin littafan wato mazhabar Malikiyya, idan ma ba shine na ƙarshe ba, wato shine na kusan ƙarshe, mujalladi na ɗaya da na biyu, wanda ya fassara shi arnai ne, kafiri ne, ya fassara da Turanci tun kafin ma a fara fassare-fassare da Hausa. Amma wannan bai shigar da su musulunci ba. Saboda haka zaka samu sun fi ka gane addinin Allah, amma ba za su karɓa ba. Saboda me? Saboda taurin kai da ainihin kin gaskiya. Shi yasa in ka zauna da su za su yi maka mu'amala mai kyau, amma in baka yi taka tsantsan ba, to za su halakar da kai. Amma in ka samu wanda yake Kirista, za ka same shi in yayi mu'amala da kai, in dai gaskiya ne, to yana fahimtar gaskiya, a hankali yana gane gaskiya. Sai dai in wata manufa saboda duniya ko wani abu ya hana shi karɓan addinin Allah. Allah ya taimake mu. Ko da yake wani Kirista ya ce mun shi ya yarda da musulunci ya abu na, amma abin da yake ba shi mamaki shine da dama daga cikin musulmi yadda ba sa aiki da Qur'ani. To irin wannan an maka tambaya, ya za ka yi ka ba da amsa? Eh, yadda da dama daga cikin musulmi ba su aiki da Qur'ani.
Kuma ya gwada mini waɗansu mata wanda yake alhazai ne sun fito hakan nan, wannan ta yafa gele, wannan ta yi goggoro kamar za ta taɓo sama ko wani abu makamacin wannan. Ya ce to yanzu tsakani da Allah, wannan haka addininsu ya karantar da su? Kamanta akan addininsa, tunda addininsa lokacin ya riga ya wuce. Yanzu kai ne aka yi maka challenge, aka yi maka tambaya irin wannan. Ce ba daidai ba ne, gaskiya ba daidai ba ne. Ya ce to kaga yanzu sai mu ga mu da su ɗin kaman babu wani bambanci. Ya ce wannan ma wanda ya fito fili ne, akwai waɗansu abubuwa a ɓoye, to ba na son a tona abin da yake ɓoye, domin haka ce za a tona abin da yake ɓoye suna da yawa. Da wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye kawai, amma abin da suke kuskure ne, ba wannan ake dubawa ba. Mutum ya ɗauki musulunci shi da kansa ya aiki da musulunci. Shi yasa aka ce inda aka duba musulmi ne a yanzu to ba za a yi musulunci ba, sai dai a karanta musuluncin, ka ɗauki musuluncin da karatu ka yi aiki da shi. To me yasa ba za a duba musuluncin musulmi ba? Saboda da su da malaman su duk sun sake hanya gaba ɗaya. Matsalan kenan, sai wanda Allah ta'ala ya shiryar kawai. Allah ya kyauta. To kada mu faɗa cikin layin Yahudawa, dama duk abin da yake gudu kenan. To fama baqiya minhum illa salihun illa man itanaka din al-islam. To bayan zuwan manzon Allah sai aka samu Yahudawan da suka karɓi addinin Allah, wanda bai karɓi addinin Allah ba to ya lalace. Shine Allah ya ba mu labari, ya ce fa khalafa min ba'dihim.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون أرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم أرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wani maye waɗanda suka maye a bayansu, amma kuma a cikin harshen Larabci idan aka ce khalfun to shine matsiyata suka biyo baya. Amma in aka ce khalaf, wannan L ɗin da aka yi masa ɗaure, khalfun matsiyata kenan, mutanen banza su suka biyo baya. Amma khalaf la to mutanen ƙwarai su suka biyo baya. Saboda haka duk inda ka ga a cikin Larabci an yi amfani da kal, a ce aiwa ne wanda ya biyo bayansa khalfun ne a Larabci, za ka kashe kunnen ka saurara. In aka ce khalf to mutanen banza ne suka biyo baya, amma khalaf to mutanen ƙwarai su suka biyo baya. Ina fata an gani. Wannan shine arraje fi ma'anar luga. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu waɗansu mutanen banza suka biyo baya bayan mutanen ƙwarai. Warisul kitaba, waɗanda suka gaji ilimin wannan littafi da aka ba su. Amma abin takaici, ya khuduna arada hadha adana, suna karɓan haja, wannan wulakantacciyar haja. Hajan yaushe kenan? Ko hajan ina? Hajan duniya. Suna karɓan hajan duniya akan gaskiya. Wa yaquluna, suna karawa da cewa sayughfaru lana, wato za a gafarta mana. Wa in yatihim aradun misluhu yaqudu, sannan kuma wato idan aka kawo musu na farko suka karɓa, sai su ce ai Allah gafuru rahim ne, mai gafara ne mai jin kai, Allah zai gafarta mana. To amma kafin mu yi nisa, a cikin littafin su at-Taura, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, duk mutumin da yayi gadara da cewa Allah zai gafarta masa ya aikata laifi, to Allah ba zai gafarta masa ba. Kaga sabanin mu kenan, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda na yi bayani a baya. To kafa wannan dalilin da suke yi sun kauce wa abin da ke cikin littafin su. Mutum ya san laifi ne, amma kuma ya ce bari ya aikata, Allah gafurur rahim ne. To ba Yahuda in yayi haka Allah ba zai gafarta masa ba. Shine malaman tafsiri suke buga misalai da waɗansu da aka sanya su suna alƙalanci, suna irin shari'a. To sai ya kasance suna karɓar rashawa. Rashawa kuwa haramun ne cikin kowane addini. To sai waɗansu masu wa'azi mutanen kirki sai suka ce a'a, wato a cikin Yahudawa suka ce abin da waɗannan alƙalan suke yi ba daidai ba ne, duk a sauke su.
Sai shugaban zamanin ya ce ya yarda, sai ya sauke su. Da ya sauke su sai ya ce, to ku da kuke nasiha, kuke yin wa'azi, ku za mu ba ku wannan matsayin. Suke na aka ɗauke su aka nan su suka zama alkalai. To amma ba a shekara guda ba sai gashi ana kawo karansu da ɗaya ɗaya, su ma ana kai musu ɗan abin hasafi a ɓoye suna karɓa. Shine da ya ji labari ya tara su gaba ɗaya, da tsofin alkalan da aka cire saboda rashawa, da su masu tsoron Allah da aka ɗora saboda tsoron Allah ma yanzu sun kauce, to sai aka tara su aka ce to a tattauna a yi bayani. To kafin nan da suka fahimci abin da za a yi, sai suka ce to dama wannan al'ada ce tun iyaye da kakanni, idan mutum ya zama yana tsangwaman ɗan uwansa, idan ba Allah ya taimake shi ba, to shi ma ba zai fada cikin wannan. Saboda haka a yi afuwa, a yi sassauci. Sai aka ce to shi kenan, ashe alkalan da aka cire su saboda karɓar rashawa, to su ma suna da ƙoƙarin su kenan, sai a yi ƙoƙari a mayar da su. To su kuma waɗanda aka ɗebe su sabe sun riga sun ɗanɗana ba za su iya bari ba. To shine aka samu mummunan yaƙi da adawa a tsakanin tsofin alkalan da aka cire saboda rashawa da waɗanda aka naɗa saboda tsoron Allah, amma a ƙarshe su ma suka lalace da rashawa. To wannan abin da ya faru ga Yahudawa kenan. To ka ɗauko wannan misali a yau. Shi yasa za ka ga wannan aya tana dokan duk wanda zai yi adawa babu gaira babu dalili, in dai ba tsakani da Allah ba ne. Daga kowace jam'iyya yake, kuma a cikin kowane irin gwamnati yake, in dai zai yi adawa ba manufansa Allah ne da gaskiya ba, to shirme ne kawai. Za ka samu lokacin da yake samun kwangila, yake da matsayi, yake cikin ainihin harkan gwamnatin, to za ka samu yana tare da ita, yana yaba ta. Ran da aka zunguro shi ko aka hana shi kwangilan, sai ya zo kuma yana adawa ba don Allah ba. Abin da ake so shine duk abin da za ka yi, ka yi shi domin Allah. Yanzu ko waɗanda suke cikin harkokin al'umma ake yin musu wa'azi ko ake karantar da su, to ka karantar da su, ka yi musu nasiha tsakani da Allah, kuma ka yi addu'a Allah ya karfafe su, domin kada wata rana a samu juyi ya kasance kai ne mai wannan matsayi kuma ka gagara yin adalci kamar yadda suka yi, ko ka kasa yin gaskiya kamar yadda suka yi. To wannan bala'i yana daga cikin abin da muka fara a yanzu. Babu yadda za a yi don kana tare da gwamnati, ko kana cikin gwamnati, ko kana tare da wani mai kuɗi, ko kana tare da wani mai sarauta, kana samun abin duniya, a lokacin za ka yi ta yabo. Tun lokacin da ake zaginsa ko ake zarginsa, za ka yi ta kare shi. Saboda mai? Saboda kana ɗanɗanawa kana ce. Randa kuma kuka rabu, shikenan sai ka zo kuma ka juya kansa. Wannan ba adalci ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan hali musulunci bai yarda da wannan hali ba. Saboda haka ya kamata mu rinka yin adalci wa kanmu, mu rinka yin adalci wa kanmu. Duk adawan da za a yi ta, a yi adawa tsakani da Allah don a tabbatar da gaskiya, domin a tabbatar da adalci. Amma wanda za a kauce domin saboda biyan buƙata, wanda kuma mafiya yawan 'yan adawa, 'yan opposition cikin wannan yanayi suka fada. Shi yasa sai ga an ture gwamnati, wanda suka zo suka kafa ita kuma ba za ta yi kyau kamar ta baya ba, saboda ba Allah suka sa a gaba ba. Amma idan ka sa Allah a gaba, kuka sa Allah a gaba, sai Allah ta'ala ya taimake ku. Idan kun ture marasa gaskiya azzalumai, sai Allah ya ba ku dama ku kafa ainihin gaskiya iyakacin daidai gwargwadon abin da za ku iya kafawa, amma ba ku lalace fiye da yadda su suka lalace ba. To Yahudawa wannan yana daga cikin ɗabi'ansu. Lokacin da suka samu biyan buƙata, to ana tare, in dai an gamsu shikenan an gamsu saboda duniya kawai. To lokacin kuma da babu duniyan, aka ƙwace, aka rasa wannan, to kuma sai su dawo suna zage ko suna aibantawa. Wannan hali ne na Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, aka samu waɗansu maye suka maye a bayan tafiyan mutanen ƙwarai. Warisul kitaba, waɗanda suka biyo baya mutanen banzin sun gaji littafi, sun gaji ilimi, sun gaji mulki, ko sun gaji kuɗi, amma kuma ya kuzuna arda hadal adana, sai ya kasance malaman su lalatattu ne, suna karɓan wannan haja ta duniya yar kankanwa. Hutama hadha kai iddane, wannan abin duniya wulakantacce, fi zukrufil hayati duniya, domin adon rayuwar duniya. Wa yaquluna sayughfaru lana, suna cewa Allah mai gafara ne. Wanda kuma aka samu gaba shikenan sai a balle. To mutum ya sani duk abin da ya tara ba bisa hanyar gaskiya ba, to ba zai sama masa alheri ba. Amma akwai bayan Allah wanda Idan aka zo aka ce sun yi zalunci ko waɗanda suka ba su abu ai zalumai ne, sai su ce to duk a tattara a mayar musu. Wannan shine gaskiya. Duk abin da ka mallaka sai ka ce to bari ka mayar. To nan ne kake da bakin magana, nan ne kake da bakin magana, kuma kowa zai maka shaida cewa tsakani da Allah kake yi. Saboda haka an ɗauki matsayi kamar advisor ko commissioner an baka, da ko bektara baka da ita. Da aka baka kwamishina shikenan sai gashi ka samu manya-manyan motocin miliyan 5-5 ko fiye da haka, kaman guda uku suna ajiye a gareji a rufe su. In ba na kusa da kai ba, ba wanda ya sama ka mallaki wannan. A banki kuma Allah ne kaɗai ya san abin da ka tara, sai ma'aikatan bankin da kake mu'amala da su. Shares kuma Allah ne kaɗai ya san abin da ka mallaka, bale a ce manya-manyan filaye da sauransu. Sai aka zo aka zunguro ka, abin da ka saba samu ka rasa, duk wani abin da yake abin nan ka rasa. To kaga inda har za ka fito gidan rediyo ko ka fito bainar jama'a ka ce kaza, to kamata yi waɗannan tafka tafkan motocin a yi bincike a kansu, ta yaya ka same su a da? Tun da ko bektara baka da ita. Waɗannan manya-manyan filayen da miliyoyin da suke ajiye a bankuna suke ɓoye, sai ka ɗauka ka mayar. Don wallahi inda za a yi bincike sai a samu ta hanyar zalunci ne, ko azzalumi ne ya ɗauke bayan ya ɗebo kaso kamar miliyan 100, sai ya ce to ga miliyan 50 ka yi sa'inin ka juya wannan ka yi kaza, ko ka hau duran ka ce kaza. A cikin miliyan 100 sai aka baka miliyan 5, sai ka je ka ajiye a banki. Halal ne ko haramun? Haramun ne. Daga bayan ka gane sai ka ɗauki miliyan 5 ɗin ka mayar. Wannan shine gaskiya. Za mu iya? A wallahi ba za mu iya ba. Wannan kan haka ne, ko ni ma da nake magana ba zan iya ba. Yasa in na zo magana shi yasa sai in ɗan yi sassauci ne ma daidai abin da zan iya. Allah ya kyauta. Amma ba za a rasa masu yi ba. Akwai mutane da dama wanda a lokacin gwamnati sun yi barna, daga baya da suka yi ritaya suka gane kuskuren da suka yi, waɗansu sai suka ɗauko da abin nan amount ɗin da suka san sun ce, wani cikin dabara zai mayar ba tare da an gane ba, wani kuma zai fito fili ya kai treasury ya bayar su yanka masa receipt. Ko ba a yin haka? Ana yi. Ya zo ya ajiye receipt din. Kaga wannan ko ba komai ya je lahira zai dan samu sauƙi. To waɗannan su ne ya kamata su yi jagoranci wajen gyara. Ina fata an gane. Fakalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in yatihim ardun mislu. To da sun ce ma Allah zai gafarta mana, suka tuba suka gyara aiki daga wajen, suka tuba gaba ɗaya taubatan nasuha, to da abin zai amfani. Amma sai Allah ta'ala kuma ya fallasa su, ya ce gobe kuma in aka sake wani juyi din kuma su ne zaka ji su belbel, wato za su koma ruwa. Kaga wannan hatsari ne. Amma idan ka yi kurakurai kaga gaskiya kai yanzu ka dawo baya, abin ba zai yi ba. To jama'a ku taimaka mana da istighfari, da kan mun yi barna, abin da muke tunani shine in mun je lahira, amma yanzu kan ba za mu yi ba, wallahi mun tuba. To kamar yadda abin da kai barnan a da, ai waɗansu sun bata, waɗansu kuma gaskiya su ne yanzu nake ɗan dafawa, ni ma ina ɗan leka wani wuri. To wannan ana iya tafiya haka, amma in ka je lahira za ka yi bayani. To idan akwai haƙoƙin mutane ba su yafe maka ba, to hatsari ne. Amma in daga baya Allah ta'ala ya baka matsayi ko ya baka gwamnati sai ka zo ka yi gyara, to kaga laifin da ka aikata a can baya yanzu da ka yi gyara zai kankare wancan laifi din. Allah ya sa mu dace. Ay aljumla wa in yatihim ardun misluhu ya'khudhu. Kuma gobe idan an sun sake samun dama aka sake kawo wata haja din, to fa karɓa za su yi. Aljumlatu hal ay yarjuna al-maghfira, suna fatan Allah ya gafarta musu, amma kuma wa hum aiduna ila ma fa'alu, su kuma masu komawa ne zuwa ga abin da suka aikata. Wannan ba halin dattawa ba ne. Musirruna alai, masu dagewa akai a ɓoye zaka samu sabanin abin da suka bayyana ne. Walaysa bit taurati, alhali su waɗannan Yahudawa cikin littafin suna at-taura babu bayanin cewa wa'adun bil maghfirati ma al israr. Aka ce duk wanda ya doge yana yin laifi, to fa idan ya nemi gafaran Allah, Allah ba zai yafe masa ba. Amma kaga mu musulunci ya mana sassauci, sai dai kuma duk mutumin da zai yi laifi ya tuba, ya yi laifi ya tuba, ya yi laifi ya tuba, To fa idon masu mutunci fa ba dattijo ba ne, sai dai tsakaninsa da ubangijinsa, in Allah ya yafe masa shikenan. Amma a idon al'umma ba mai mutunci ba ne. Babu yadda za a yi kai laifi ka abin nan ka tuba, kai laifi ka tuba, ko ka yi barna kowa yana gani ka ce to kana tuba, ka sake yin barna mutane suna gani ka ce ka tuba, to ƙarshe zai ɗauke ka makaryaci. Duk abin da kake, ko Allah ya yarda da kai, in Allah ya maka sassauci, to abin da mutane za su ɗauke ka makaryaci, saboda kana da magana biyu, yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, ba ka tsayawa kan magana ɗaya. Na'am. Alam yukaz alaihim, shin waɗannan masu irin waɗannan halaye Allah bai riki alkawari a kansu ba ne? Mithaqal kitab shine alkawarin littafi, as-su'alu lit-taqrir, bi ma'ana Allah ya qulu ala Allah illa al-haqqa, kada su kuskura su faɗi magana akan Allah sai gaskiya. Me yasa suke faɗin ƙarya? Me yasa suke ƙarya wa Allah? Wa darasu, kuma sun karanta ma fi abin da ke cikin littafin su na at-taura. To idan kuma al'umma ce kake musu wa'azi, sai ka ce sun karanta. Wani ma yana da ayoyin da hadisan, duk zai fala maka hadisai da ayoyi akan ƙarya da ainihin kumbiya kumbiya ko da fiska biyu, duk zai fala maka hadisai da ayoyi akan wannan. Amma kuma shi karan kansa Allah ya fitine shi da wannan matsayi ko da wannan hali, mummunan hali. Wa darasu ma fi, sun karanta duk abin da ke cikin sa. Falima kadhabu alai, me yasa suke ƙarya wa Allah? Bi nisbatil maghfirati ilaihima al-israr, suke jingina gafara ga Allah tare da dogewa akan laifi. Wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Saboda haka ya ku masu hankali, ku gane lalle gidan lahira shi yafi alheri ga masu tsoron Allah. Ya'maluna bi muqtadal kitab, suke aiki da abin da ke cikin littafi, babu kwane-kwane, babu dabara, babu yaudaran mutane. Wa yatrukuna al-haram, suke barin haramun suna daidai gwargwadon su, wato a ɓoye da bayyane. Afala taqilun, ya ku masu wancan magana, me yasa ba za ku hankalta ba? Bi ta'i al-khitab lil muslimin. Kaga idan ka ce afala taqilun, ya ku musulmi, me yasa ba za ku hankalta ba? Saboda haka duk waɗanda suke da mummunan hali irin wannan sai su yi ƙoƙari su kauce. Abinda ake buƙata shine gaskiya, gaskiya, a riƙe gaskiya. Saboda haka gwamnati ta riƙe gaskiya, yan adawa su ma su riƙe gaskiya. Shi yasa idan gwamnati tana riƙe da gaskiya, to duk wanda ya fito yana adawa an san saboda duniya yake yi. Idan gwamnati ba ta riƙe da gaskiya, duk wanda ya fito yana adawa an san yana da ƙoƙari, gaskiya yake faɗi. To amma kuma inda gizo yake saka shine kai da zaka fito ka faɗa, kai ma a yi maka shaida da rikon gaskiya. Amma kar a maka shaida da cewa kai mabarnaci ne, ko saboda matsayi ya kubuce maka ne, ko dama ta kubuce maka, sannan kuma zaka zo kana ce a yi gaskiya, alhali da da kake ciki baka yi gaskiya ba, yanzu ne kake so a yi gaskiya. To wannan zai gwada wa mutane ko da ka samu dama ɗin, wato ba za ka yi gaskiya ba. Shi yasa Allah ya ce afala taqilun. A wata kira'a afala yaqilun, me yasa su Yahudawa ba za su hankalta ba? Saboda haka wa'azi biyu ake mana, ana yi wa Yahudawa kuma ana yi wa al'umman musulmi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
والذين يمسكون في الكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wallazina yumassikuna bil kitabi, lalle waɗanda suka yi riko da wannan littafi na gaskiya, bi tashdidi wa quri'a bit takfir. Wallazina yumsikuna bil kitab ko wallazina yumassikuna bil kitab, an ce akwai wata kira'a wallazina tamassaku bil kitab, waɗanda suka yi riko da littafin da aka ba su, Yahudawa ne ko musulmi, suka yi riko da littafin tsakani da Allah, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Daga cikin Yahudawa akwai irin su Abdullahi bin Sallam wa ashabe da ainihin wato ƴan uwansa. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce abin da ake nufi da wannan aya, wallazina yumassikuna bil kitab, su ne waɗanda suka yi riki gaskiya, suka yi aiki da ita tuntunin, wato duniya ko ilimin da Allah ya ba su ko darajar da Allah ya ba su, ba su mayar da shi hanyar cin abinci ba. To kun ga yana daga cikin dalilin da yasa muke accusing din 'yan siyasa da yawa a yanzu sun mai da siyasa hanyar cin abincinsu, ba su mai sheki hanya ne na tabbatar wa mutane da ci gaba da kuma adalci da gaskiya ba. Yasa kowa na ɗaukansa ana bashi matsayi, wa wurin da zai yi sai ya baka mamaki, kuma babu bambanci tsakanin waɗanda ba ustazai ba da ustazai, ba wani bambanci. Sai ga kowa abin da ya sa a gaba duniya ce kawai.
Domin idan ka duba za ga baya kafin ya samu wannan matsayi, ka dube shi, ka ɗauko hotonsa ka duba. Bayan ya samu matsayin da watanni 6 ko shekara guda, ka ɗauko hotonsa ka duba. Ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Me yasa? Idan da ya kasance kana tare da talakawan unguwanku ko na ƙauyenku, kuna zama ku tattauna, mai yiwa ma kuna jagoranci ko ku ne kwamiti wajen a yi mana kwalbet ko a gyara mana hanya ko a gyara mana wutan NEPA ko a yi mana kaza. To lokacin da ka samu matsayi, bai kamata waɗannan mutane ka rabu da su ba. Ya kamata ka ci gaba da zama tare da su, domin su ne za su faɗa maka abin da yake daidai idan Allah ta'ala ya musu muwafaka, su faɗa maka abin da yake daidai. In kuma Allah ya lalatar da ku duka, to su ma su lalace in ka jawo su. Kullum abin da nake buga misali shine farkon gwamnatin nan, lokacin da aka zo a kafa gwamnatin, mutane wajen 75 idan ka duba talakawa ne, ‘ya'yan talakawa ne, fakirai ne, miskinai ne, ba abin da suka mallaka tun daga ƙasa har ya zuwa sama. Sun yi amfani da wannan dama na za a yi gaskiya, za a yi adalci. Aka zo aka yi zaɓe, aka yi ta ɗaɗɗora su. Wanda yake bai kai matsayin ya samu kansila ba ko ya samu kwamishina ba, an ba shi kwamishina. To amma in ka duba su gaba ɗaya, da za ka kasa su kashi 100, kashi nawa ne suka ci wannan jarabawa? To ga dattijo ma ya ce ko ɗaya. Kashi nawa ne suka ci wannan jarabawa? Wallahi za ka samu duk wanda aka yi gwamnatin nan da shi da farko shekara 2 ko shekara 4, ko a ina ne yake, za ka samu abin da ya mallaka, wallahi sai ka ji mamakin an gwada maka. In an gwada maka sai ka ji mamaki. Mutanenmu na karkara sun fi fahimtar haka daga wajen kansilolin da suka fara yin kansiloli a farko, balle wanda aka ba su riƙon ƙananan hukumomi. Ai da alkawarin da aka yi shine kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ake riƙewa za a sake musu, saboda riƙewan zalunci ne, aka ce za a sake musu. Sai aka ɗebo masu ƙoƙari farkon hawa, sai aka ba su ƙananan hukumomi kuma aka sake kuɗin. Wani daga nan ya canza layin waya, wani daga nan ya canza layin garinsu. Allah ya kyauta. Wallahi alkalamu zo shujulin. Idan Allah ya mana tsawon kwana muka rubuta littafi, akwai fallafe-fallafe iri-iri. Sai kawai Allah ya kyauta. Amma yanzu ba zan yi amfani da wajen wa'azi domin in fallasa mutane ba. Hatta yarjejeniya ko takardun yarjejeniya da sunayen waɗansu mutane duk ina da shi. In ma kun turo 'yan sanda ko masu ɗamara suka yi bincike dai ba za su gano ba. Yayin na ga dama sai ya rubuta da wani rubutun kilawai yadda ba za a gane ba. Akwai layi ɗaya da zan rubuta, in na karanta shi na san duk bayanin da yake abin nan, kuma yana fata kada Allah ya sa in manta domin ya zamo darasi gare mu. Allah ya kyauta. Amma kamar yadda kullum nake faɗa, ni ba zan mai da wajen wa'azi ko menene wajen cin mutuncin mutane ba, saboda duk lokacin da na yi wa'azi ko da na yi gugan zana ma wani ko menene, akwai dattawan da suke samu na sukan ce bai kamata ba. Abin da ya kamata shine a faɗi laifi a yi bayani ba tare da gugan zana ko kuma ambaton suna ba. Shi yasa muna ƙoƙari abin da dattawan nan suke faɗa gaskiya ne. Kuma dama manzo Allah da aka turo shi, an turo shi ne ya gargaɗi wa mutane. Aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya samu dace. Na'am, wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riko da littafi, shine Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce ba su mai da ilimi wajen cin kasuwa ba, ba su mai da gaskiyan da suka riƙe a fili suke gwada wa mutane suna da gaskiya wajen cin kasuwa ba. A'a, su sun yi riko da littafin Allah ne ko da gaskiya tsakaninsu da Allah. To waɗannan wa qamar salata, suka tsaye da sallah yadda ya kamata. Inna la nudi'u ajral muslihin, lalle mu ba ma tozarta ladan waɗanda suke gyara, wanda suke kyautatawa. Allah ya san masu gaskiya, Allah ya taimake mu. Sa'annan kuma wannan darasi ya riga ya kare, ga kuma wani darasi na musamman. Wa bi munasabatil hadisi anil misa, to tunda an yi magana ne akan alkawari da yarjejeniya na gaskiya, yushiru siyaqu ila zarfi alladhi kana kada kaza alaihim fi. To yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tunatar da mu inda aka ɗauki alkawari tsakaninmu da Allah. Muka ɗauki alkawari za mu yi biyayya wa Allah, za mu bauta masa ba tare da shirka da shi ba.
Fa huwa mithaqul la yansa, alƙawari ne wanda Allah ba zai manta ba, li'annahu ko kuma la yunsa, wanda ba za a manta ba, li'annahu uqiza fi zarfin la yunsa, saboda an ɗauke shi ne a lokacin da ba za a manta ba. Sai Allah ya ce me?
وإذ نتقنا.